Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kin ga Shuraima, ki nutsu, in kuwa ba haka ba, ba za ki iya taɓa iya warware ko kamo bakin zaren da ya dabaibaye rayuwarki gaba ɗaya ba. Ko ba komai ai yanzu kina da madafar da za ki iya riƙar ta kuma ki ci nasara. Har ma ki kai ga gaci a wannan hargitsatsen gidan da yake cike da tarin marasa gaskiya da jin tsoron Allah a lamuransu. Duk wannan zancen tana yin sa ne da kanta ita kaɗai domin ba ko mutum ɗaya a cikin bedroom ɗin da take. Sai faman kai kawo take a cikin shi, ta kasa ko da zama ne. Sai da ta sake kwashe sama da rabin sa'a haka ba tare da ta saurara wa kanta ba, wajen son zurfafa tunaninta na samun mafita. Ba tare da ta samu abin da take nema ba ɗin, domin gaba ɗaya ta takura wa ƙwaƙwalwarta da zuciyarta. Abu na farko da ya fara ko ya ƙara hargitsa mata ƙwaƙwalwarta da tunaninta shi ne tsinkayar Jakadiya da ta yi tana waya bakinta ɗauke da mummunan furuci a bakinta na son kashe Irfan har lahira da take. Ido huɗu suka yi ita da Jakadiyar, wacce su duka biyun sai da suka firgita da ganin juna. Abu na biyu, ga Zinat na ƙoƙari wajen son ganin ta mallake Irfan ta kowane irin hali, ko da ko za ta cutar da shi. Ga shi kanshi Irfan ɗin kura ne lulluɓe da fatar akuya ba tare da kowa ya sani ba. Allah kaɗai ya san me yake ƙunshe a tattare da shi. Jiki ba ƙwari ta zauna tana mai cewa, na yi da na sanin zuwanmu gidan nan gaba ɗaya. Anya ba za mu tattara ya namu ya namu mu bar gidan nan ba, ba tare da kowa ya sani ba, tun kafin ɓoyayyiyar wutar da ke ci a ƙasan gidan nan ta bayyana fili kowa ya ganta? To in mun tafi hakan na nufin na rabu da Nadine, rabuwa ta har abadan kenan? O Irfan ba Nadine ba, tunda yanzu komai ya bayyana a gare ni. Ba wani bambanci a tsakaninsu, duk mutum ɗaya ne, kawai yana yawo da hankalin mutane ne domin cimma wani ƙuduri nashi wanda ba kowa ne ya san shi ba. Shigowar Mom ne ya ɗan firgita Shuraima har sai da hakan ya bayyana a fili a saman fuskarta. Daga cikin masarautar suke ita da Momi Nafisa, sun je sun gaisa da Saudat, ƙanwar Sarauniya Badi'a da mijinta, da suka samu labarin bayyanar Prince Irfan. Shi ne suka zo domin taya murnar dawowar shi cikin ahalin shi. Saudat ɗin aminiyar Momi Nafisa ce ta sosai da sosai, tun suna yara suke a tare. Turus Mom ta ja ta tsaya tana mai binta da kallo. Ke kuma me ya same ki na ga duk an yi maki faci a fuskarki? Kai Mom, faci kuma sai ka ce tayar mota ko ta keke? To ba dole in tambaya ba, ni dai na san lafiya lau na fita na barki. Sai in dawo in iske ki a cikin wannan yanayin a ce ba zan magantu ba. Na je toilet ne santsi ya kwashe ni na faɗi, shi ne fa na ji wannan ciwo. Tsoro Mom ta tana kallon ta, haka nan ta ji bata yarda da abin da ta faɗa mata ba. Baki ta buɗe da niyyar ce mata wani abu kuma ta fasa, kawai sai ta ajiye jakarta da mayafinta. Ta koma living room wajen Momi Nafisa da Umma. Wai har yanzu kakaban abin da muka gani kuke yi ne? Mom ta ƙarasa zancen tana mai samun guri ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun da suka yi ma living room ɗin ƙawanya. Ke dai bari. Abin ya kasa fita daga idanuwana. Ta yaya mutum mai hankali da imani zai aikata wa ɗan uwansa musulmi abin da muka gani? Kin ga Nafisa, don Allah ki yi min shiru in ba za ki yi min bayanin abin da yake faruwa ba. Ko in tashi in ba ku wuri. Duk kun bi kun tada min hankali ina zaune zaman zamana. Ke matsalata da ke ruɗu. Sai ki bi duk ki tada wa mutane hankali kafin ki isar musu da saƙon da kike so. Saudat ce ke bani labarin wata baiwar Allah da suka gamu da ita a saman hanya. Wai an koro ta daga hospital saboda ta daɗe a kwance ba wanda yake zuwa wurinta. Ko kuɗin magani ba ta da su, ko tsinto ta aka yi aka kawo ta asibitin. To wanda ya kawo ta bai ƙara zuwa ba tun ranar da ya kawo ta. Shi ne suka gaji suka koro ta. Kar ki so ki ga yanayin da take a ciki, kamar wacce aka yi yaƙin duniya na biyu da ita. Daga dukkan alamu 'yan daba ko 'yan sara suka ne suka illata ta, don har idonta ɗaya ya tsiyaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu tana ina? Umma ta tambaya a gaggauce.
Sun taho da ita don yanzu haka ma sun yi admitting ɗinta zuwa Royal Hospital. Amma wallahi in kika ganta sau ɗaya ba za ki so ki ƙara ganin ta ba. Mu ma tsautsayi ne ya kai mu. Kuma da zuwa zan yi in gano ta yanzu. A'a, ki bari doctors su gama duba ta, in ya so ko zuwa gobe ne sai mu je gaba ɗaya mu sake ganin halin da take ciki. To ba damuwa, Allah ya kai mu ya kuma ba ta lafiya. Duk jikinta ya yi sanyi da jin labarin wannan baiwar Allah. Jadda Karima ce ta fito, wanda hakan ya sa suka yi shiru don yanzu ba a son ana maganar tashin hankali a gabanta. Ta samu wuri ta zauna tana mai faɗin, "Wash Allah na, duk na bi na gaji da kwanciyar nan. Jikina duk ya yi min nauyi." Ayya, ai kin san irin haka jiki sai a hankali yake komawa daidai. Ga ma jikin ya haɗu da tsufa. Momi Nafisa ta ƙare zance tana sakin dariya. Ikon Allah. Yau Nafisa ni kike kallo kina tsokana sai ka ce na zama kakarki? Wai tsaya. Ina Nawil yake? Kwana biyun nan ba na yawan ganin shi a cikin gidan nan. Saboda halin da ya tsiro kenan. Yanzu in ya bar gida sai kin fidda ran zai dawo sannan za ki gan shi. Ko dawowa ya baya zama cikin mutane kamar yadda ya saba, kuma in kika je wurin shi ko magana kika yi masa sai ki gan shi kamar a firgice yake. Da an yi Nafisa, don Allah ki mana shiru sai ka ce ba babba ba. Me ya riba ko amfanin sanar ma Jadda Karima wannan labarin? Umma ta katse ta. Me ya laifina don na faɗa mata gaskiyar abin da yake faruwa a gidanta? Oh, ba ki ga illar da hakan zai haifar ba kenan? Ni na ma rasa me yake damun ki sai ka ce wacce aka yi ma allurar tsakiyar ka. Yanzu in wani abin ya same ta a ta dalilin faɗa mata da kika yi, sai ki yi yaya? Tunda kin san ba isasshiyar lafiya ce da ita ba, kuma kin san hukuncin da doctors suka yanke. Ya isa haka. Ni ban ga wani abin tada hankali a nan ba. Ko da ina kwancen, waɗannan tarin matsalolin su ne damfare a cikin raina, ba zan iya samun kwanciyar hankali ba matuƙar ba kawo ƙarshensu aka yi ba. A'a mama, ba zai yiwu ba a yanzu. Mu ɗan dakata har zuwa wa'adin da likitoci suka ɗibar miki. Ina tsoron a dawo da wannan maganar wani abu ya sake faruwa da ke. Ba zan iya yafe ma kaina ba in har hakan ta kasance. Cewar Umma, ba abin da zai faru insha Allah. Ki kwantar da hankalinki, kuma wannan matsalar ai ita ta jefa ni cikin wannan jinyar. Da zarar an warware komai zan samu lafiya in koma kamar yadda kuka san ni a baya. To Allah ya amince. Yanzu mene ne abin yi? Ki sa waya ki kira min ɗan uwanku. Ki ce masa na samu sauƙi don kar hankalin shi ya tashi, ya yi tunanin wani abun ne. Amma ina neman sa da hanzari. To zan sanar masa yanzun kuwa. Tafiya yake a ɗarare sai faman ƙyanƙyamin wurin da yake takawa yake. Bini-bini ya duba wayarsa ko zai ga shigowar ƙaddararren saƙon da ya addabe shi tsawon wasu kwanaki. Tabbas yau ya ƙudiri aniyar ma damar bai ga wanda yake damun shi a waya ba, to ba zai sake biye masa ba ko ya aikata abin da ya ce ba. Daga yau ma ba zai sake zuwa inda yake ba. Shi ne last decision ɗin da ya yanke. Ghetto ɗin unguwa ce da ta amsa sunanta ghetto duk don duk alamomi sun tabbatar da hakan. Sannu-sannu a hankali yake bin address ɗin da aka tura masa. Karo na wajen biyar ko fiye da haka. Daga ƙarshe sai ga shi ya tsinci kanshi a wani hargitsatsen gida wanda da alama ma ba wani mutum ko halitta mai rai da ke rayuwa a cikin shi. Sai da ya kwashe wani lokaci mai tsawo ba tare da ya ga kowa ba. Duk haƙuri irin nashi sai da ranshi ya fara ɓaci, tuni zuciyarsa ta fara yi masa zafi. Har ta kai ga yana magana a fili. Wannan tsantsar rainin wayo ne. Ta ya mutum zai kira ka ya ce yana son yin magana ta sirri da kai amma ya ajiye ka na tsawon wani lokaci ba tare da ya zo ba? Sai kuma bayan na tafi ya fara damuna da magiya akan gobe in dawo. To wallahi in na tafi yau ba zan dawo ba. Hasali ma ya sake kira na ko turo min text sai na faɗa wa police sun shiga tsakanina da shi. Kamar wanda aka jeho ta sama ko aka biyo sa haka ya shigo cikin gidan a sukwane. Sai faman haki yake, da alama dai akwai wani abun da yake faruwa ko yake shirin faruwa da shi. Waye kai? Me ya shigo da kai nan ciki? Nawil ya tambaye shi. Ni ne mai nan gidan kuma ni ne mai kiran ka da tura maka saƙo a waya. Da kyau. Sai yau ka ga damar mu haɗu kenan? Me kake nema a wurina? Yaro, ba haka ba ne. Tsoro ne yake hana ni in bayyanar maka da kaina a duk sanda ka fito domin mu gana. Tabbas na yi kuskure, na aikata zunubi mai girma da tarin yawa. Amma don Allah ka yafe ni ranka ya daɗe. Ina jin tsoron a halaka ni ne. Raina ba a bakin komai yake ba ma damar wani ya san ina shirin ko ƙoƙarin Haɗuwa da kai? Ban gane ba, me kake son cewa da ni? Waye ke shirin ko yunƙurin kashe ka, kuma me kai masa? Wane dalilin suke barazana da rayuwarka? Eh, kamar yadda ka ji haka abin yake. Waye kai? Me dalilin da ya sa ka kawo ni, ko in ce kake bibiyar rayuwata? Har ka jawo ni cikin wannan ƙazamin gidan naka mai kama da kurkukun, me haɗina da kai? Ni gaskiya ban yarda da kai ba. Na ma fara zargin ka. Haba ɗan saurayi, ka yi haƙuri mana. Kuma ai duk ta ƙare tun da ga ni ga ka sai. Ka ga, ba ni da lokacin da zan tsaya ka ci gaba da ɓata shi. In har ba ka da wani abu mai muhimmanci, ina so zan tafi, na gaji. Yau kimanin kwana nawa kenan kana ta sa ni ina yawo ba gaira ba dalili. Iyayena da ‘yan uwana duk suna can na tashi hankalinsu a saboda kai. Ka tausaya min ɗana, ka saurari abin da zan faɗa maka. Wallahi kai kaɗai ne wanda zai iya taimaka min kaf duniyar nan. Ka je can ka nemi ɗanka, ni ba ɗanka ba ne, amma mece ce buƙatar da kake nema a wajena da har ka kai ga wahalar da ni na zo inda kake? Sau nawa kana sawa in je guri za mu haɗu da kai amma sai ka ƙi zuwa. Duk ka bi ka takura wa rayuwata da kira da text. Wallahi ɗana dole ce ta sa. Na shekara kusan 10 sha wani abu ina ƙoƙarin danne abin da nake ji amma na kasa. Ba don haka ba, da ba zan shiga rayuwarka ba. Ka taƙaita duk abin da kake son cewa don na ƙosa in bar wannan ƙazamin gidan. Na kira ka ba don komai ba sai don in faɗa maka ni ne mahaifinka wanda ya yi silar zuwanka duniya kai da ɗan uwanka. A firgice Nawil ya miƙe tsaye so yake yi magana amma bakinsa sai faman rawa yake. Da ƙyar ya iya fusgar numfashinsa ya shaƙi iska mai ƙarfi ya fesar. Sannan ya iya buɗe baki da nufin ya magana amma duk da haka muryarsa a shaƙe take. Kai ne mahaifina? A ta yaya hakan za ta kasance bayan ni na san mahaifina ya daɗe da rasuwa shekaru da dama? Wannan ba gaskiya ba ne, sun lulluɓe muku ainihin gaskiyar ne domin son rai irin nasu. Ban gane ba, a kan su wa kake magana ne? Kuma me suke ƙoƙarin ɓoyewa? Ka yi haƙuri da abin da zan faɗa, na san ba lallai ya yi maka daɗi ba. Haka ma ba ma lallai ne ka yarda ba, amma iyayenka da kake rayuwa da su kake ganin kamar mutanen kirki ne, ba haka suke ba. Maha'inta ne kuma mayaudara ne. Kwata-kwata ba su da tausayi da imani, in ba duniya ba, ba abin da suka sa a gabansu. Zafin marin da Nawil ya wanka masa ne ya zama sanadiyyar dakatar da shi ba tare da ya kai ƙarshen labarin da ya ɗauko ba. Kai waye da har za ka tsaya a gabana kana aibanta iyayena? Kuma uban wa ya tsaya maka a kaf faɗin ƙasar nan? Me kake taƙama da shi ne? Ya ƙare zancen nasa yana mai ɗaga muryarsa. Ni ne mahaifinka wanda ya yi sanadiyyar zuwanka duniya. Har ka kai mataki da munzalin da kake a yanzu kuma kake taƙama da shi. Kar ka sake buɗe wannan ƙazamin bakin naka ka kira kanka da sunan mahaifina. In ba haka ba sai na daki bakinka jini ya fita tare da haƙoran bakin naka. Ko da za ka kashe ni ba zan daina faɗa ba saboda a kan gaskiyata nake. Ni ne dai kaɗai mai zarrar da zai tsaya gaban duniya baki ɗayanta ya kira kansa da shi ne mahaifinka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Ina mai gargaɗar ka da ka fita a harkata, kar ka ƙara shiga rayuwata. Ko kira na kar ka sake, in ba haka ba wallahi sai na illata ka. Zan kashe ka kuma na kashe banza, ba abin da za a iya yi min. Dama na sani ba yanda za a yi barewa ta gudu ɗanta ya rarrafe. Sun koya maka irin nasu halin. Wallahi ka ji na rantse maka kaf ahalinku ba mai irin wannan ɗabi'ar ta son cutar da wani ko ikirarin kisan kai. Oh ya Allah! Ba za ka bari ba kenan? Ya tambaya a gaggauce. I, ba zan dakata ba. Ni zan ji daɗi in har ka zama kai ne sanadin kawo ƙarshen rayuwata. Ka ga zuwa da safe gidan 'yan jarida za su samu kanu mai zafi da ɗumi-ɗuminsa. Cewa wani matashin yaro ya kashe wani talakan tsoho da yake ikirarin shi mahaifinsa ne. Ka ga abin zai ba da citta. Wani tsaki ya ja dogo kana ya ce, kaicona, ashe ban sani ba da mahaukaci nake wannan surutun ba. Tun ɗazun ba sai yanzu. Kuskure na ne, ko daga shigowata cikin gidan nan na san ba gidan masu hankali ba ne ba, don haka ka yi haƙuri na tafi. Amma don Allah kar ka ƙara nema na, don ko ka kira ni ba zan zo ba. Don Allah kar ka tafi ka bar ni, wallahi na daɗe cikin kewa da kaɗaicin rashin ku. Kai da ɗan uwanka Nahid. Kuma iya gaskiyata na faɗa maka, ka yarda da ni.
Ya ƙare zancensa yana mai kai gwiwowinsa ƙasa tare da share hawayen da suka zubo masa a saman ido. Ya Allah, ni kuma yau na gamu da gamona, ban san ya zan yi da kai ba kuma. Ina da wata hujja guda ɗaya da zan nuna maka in har ka ganta na san za ka yarda da ni, mai yiwuwa ma ka je can masarautarku ka kashe duk wanda yake a cikinta ka dawo mu yi sabuwar rayuwa da kai da ɗan uwanka har ma da mahaifiyarka. Ka ga ka rama min abin da suka yi min a kan ɗan uwana kenan. Ka ji wani ɗanyen aiki. Ta ya zan iya kashe ahalina da suka raine ni kuma nake rayuwa da su in ban da abinka? Ni ma haka suka yi min, suka kashe min biyunina. Ya isa haka. Ya dakatar da shi. Ɗauko hujjar taka mu gani. Ya faɗa hakan yana mai addu'ar Allah ya sa dalilin da zai rabu da shi ne ya zo. Dan shi duk kallon mahaukaci yake masa. Shi kuwa har da haɗawa da gudu ya nufi ɗakinsa da yake gab da rugujewa yake. Har Nawil ya miƙe da nufin ya gudu. Kafin ya dawo sai wata zuciya ta ce da shi ka tsaya man ya kawo maka hujjar da ya ce maka yana da ita. Ka gani mana. Haka ya koma kan ɗan dutsen da yake yana jiransa. Sai ga shi ya fito da wani tsohon akwati wanda duk ya gaji da duniya. Ya ajiye masa yana mai buɗe masa ya ga abin da yake ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.